Wannan me amfanin mu dan Allah dan Annabi? Irin abin da aka yi a unguwar nan, gaskiya ban taɓa tunanin za a iya shi ba. Abin ya bani mamaki. Ya bani mamaki sosai. Ni kai na abun.
Ba don Allah na kan tsohon ƙarfe ka da tijara billahi da bukuwar ramanu.
Da hana ka tsoron ƙarfe kwana baka budurwa mai shan mai da budurwa mai shan mai kwana ko da aka je garin zuwa ba mu da garanti.
Allah ya kara wa daɗi daɗi, Allah ya raba mu da wuya. To ya mai labari kwana biyu gaba ɗaya kun buya.
Kai baka san me ya faru bane.
Wurin wannan kai menene ya faru a unguwar?
Kai.
Ai ya kamata ku bai mu.
Ai in gaya ma wani abu aka yi kuma ba a san wanda yi ba.
Na gaya ma to ai lausi abin da aka yi ne ma ko ya fi ƙarfin tunanin shi kansa, tunanin mai fi ƙarfin tunanin.
To mu duk abin da aka duk girman tunanin sa in an gaya mana ya mu kawai ya zama namu.
To ai abin da ya faru ne ma wanda ya kai ya fi ƙarfin ma asara mai da mai samu.
A to ai sai mun salu din, to me a ciki?
Ai ya cika namiji wanda ya abin nan.
Ba san wanda ya ba kenan.
Ya cika namiji, ba san wanda
Ba san ma to alƙur'ani. Kuma menene?
Bai da imani.
Kai wallahi dai. Rashin imani kaga wallahi kan nan ko ba wanda ba na yanka.
Kai kai.
In yanka guda.
Kai kai.
In kashe kaza.
Kai kai.
Wallahi Qur'ani ne. In ka baka ta.
Zo mu je a nuna mu. Ba abin da aka yi kawai. Zo mu je.
Ka tabbatar kai kai.
Dan banza zancen mu ɗin nan ce muku ne ai ni ne. Kai kai. In ce muku ne ko wai kun ga kuka ko ma menene fance muku ni ne? A akwai abin da zai gagar ne a duniyar nan. Ai maganar duniya da duk ke mu ai.
To kaga dai abin da ya faru.
Yanzu wannan aka yi. Allahumma inni a'udhu bika wai wanda aka yi.
Suna na Kaftin. Mu je saman mu.